Bincike binciken su, Cheikh Anta Diop na ƙasar Senegal, me yake cewa? Yake cewa Afrique, berceau de l'humanité. Asalin ɗan adam inda ya fara rayuwa da ya buga nashi alƙaluma cewa ya ɗan adam ya fara rayuwa ne a Afirka. Turawa da suka ja
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم يومنا 14 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wassalam shekara ta 2025 kenan. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin suratu wato Yunus. A jiya mun fara bayani daga aya ta 17 zuwa aya ta 18, sai lokaci ya murhalinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan aya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabata. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Na'am, masha Allah. Kamar yadda muka sani, akwai bayanai da ake gabatarwa waɗanda suka shafi matsaloli na zakka na zamani. A yau za mu zo zuwa ga masraful amilina ala zakka, wato qadaya matsaloli na zamani da suka shafi al'amilina, waɗanda ake cewa masu aiki akan zakka, shin su waye su? Kenan za mu tattauna akan al-murad bil amilina ala zakka, tatbiqatun mu'asiratun lil amilina ala zakka. Ya aka ce al'amilina daga al'amalu na ko ismul fa'il shine al'amil, an gane ko? To malaman fiqhu sun yi bayanin shi menene ake nufi da malaman tafsiri, me ake nufi da al'amilina alaiha, an gane ko? Suke cewa abin da ake nufi da su, yattafiqu al-fuqaha bi anna wasf al-amilina alaiha yuradu bihi as-su'atu. As-su'atu da sinun da ainun da alifun da ta'u yana nufin waɗanda suka je suka yi wani aiki. As-su'atu kuma yana ɗaukar masu tafiya, yas'a. Sannan kuma as-su'a yana nufin mabannata. Shi yasa wani lokaci mutumin da Bahaushe ke cewa munafiki, wanda ake kira wato annamimi, shine ake kiransu as-su'atu wani lokaci, domin yas'auna fil ardi fasada. Shine as-su'atu na ana nufin masu aiki, masu tafiya kai da kawo. Alladhina yansibuhumul Imam, waɗanda limami, in an ce Imam da ba Imam mai ba da sallah ba, shugaba ake nufi. Li Jam'i zakati, don a haɗo zakka, min ahliha, daga mutanenta. To sai malamai suka yi saɓani wajen waɗansu sifofi. Su Hanafiya suna ganin cewa mutanen da suka je wajen karɓar zakka, duk da yake jamhur yuwassi'u al-jamhur ma'ana al-amilina 'alayha liyashmala ma'a jam'i zakati tafriqiha wa tawzi'iha. Su Hanafiya galibi suna ta'arifin al'amilina 'alaiha masu haɗo zakka, haɗa dukiya, amma jamhur sun tafi cewa hadda tafriqiha, masu rarraba zakka. Tawzi' da tafriq ayyuka abu guda ne, an gane ko? Shi yasa Imam al-Baghawi, an gane ko, a cikin tafsirin sa yake cewa da aka ce al'amilina alaiha, ya ce hum su'atu, su ne masu tafiya, alladhina yatawallawna qabd as-sadaqat min ahliha, waɗanda suke kula, suke jibintar karɓo zakka, min ahliha, daga ma'abutanta, wa wad'iha fi haqqiha, an gane ko? Yatawallawna qabd as-sadaqat min ahliha wa wad'aha fi haqqiha, so aza ta inda Allah ya ce. Kina sai da mutu al'amilina alaiha suna da sifa nawa? Suna da sifa biyu. Shi yasa malamai suke cewa hatta ko su Hanafiya da ake cewa suna faɗa sifa guda, ba wai suna nufin abin ya tsaya ne akan haka ba. Suka ce domin yuqassiruna al-lafza ala al-jibayati. Al-jibaya shine mutum da ke ta ya kawo zakka daga aljabi ne, an gane ko? Duna at-tafriq wa at-tawzi', lakin la'allahum iktafaw bil awwal li dilalatihi ala ath-thani. Da wannan littafi yake cewa tana yi wasu Hanafiya da galibi suke kawo jibaya, suke nufin masu zuwa su kawo zakka, ba su sa cewa da masu rarraba ta. Yace saboda tana yi wa iktafau bil awwali li dilalatihi ala ath-thani, tana yi wa saboda mai zuwa ya karɓo an san mai rayuwa a sashi aikin ya raba ta, shi yasa ba sai musu kawo wannan ba, ba ganin laifin su za a yi ba, a gane ko? Kenan don haka al'amili na alaiha zai shafi kismi biyu: qisman li tahsiliz zaka, ɓangaren tabbatar da zakka kina amso ta, wa qisman li tawzi'iha, da ɓangaren raba ta. Kenan dukkan su ana kiran su al'amili na alaiha, da masu zuwa su karɓo ta da masu rarraba wa mutane, duk sunan su al'amilina alaiha. Ina fata an fahimci. Sai dai Malikiya, fuqaha'ul Malikiya sun kace da su da abin da wajen Shafi'iyya, banda alharisu. Ya ce alharisu shine mai tsaro da sinun, mai tsaron zakka, dukiyar zakka, warra'i, da mai kiyon dukiyar zakka, an gane ko? Wal khazinu, da kuma al khazin, mai ajewa. Shi mai al khazin nan ajiya ta taskance zakka, domin Harisu galibi yana ɗaukar tsare zakka kamar ta dabbobi, ana ganewa. To waɗannan malaman Malikiya sun wato abin nan sun ce su ba da su ba, saboda yanzu misali an baka kuɗi yanzu ka aje su, yanzu yanzu za a raba su, ba ka shiga cikin amili na alaiha. An kawo maka dabbobi misali, an ce ka kula da su, yanzu yanzu nan za a raba su, suka ce ba ka shiga cikin al'amili na alaiha. Ina ba za ku ce mai kiyo yanzu misali dama an ba shi ne ya kiyon su, bai shiga cikin al'amili na alaiha a wajen Malikiya. Ina fata an fahimci. To amma dai sun kace saboda la hajata ilaihim li wujubi tafriqati zakati fawran wa fi hali al-ittirar ilaihim fa yu'tuna min baitil mal. In ko misali ana da buƙatuwa zuwa gare su, mai kiwon da zai kula da dabbobin da za a raba na zakka ya zama to sai ya kai kusan misali sai ya yi kamar sati 2, saboda rabon yanzu yana buƙatar sati 2, suka ce to sai a je baitul mali a ɗebo haƙƙin shi a bashi. An gane ko? To amma dai malamai sun ce waɗannan ba sai an fitar da su ba, su ma suna daga cikin al'amili na alaiha, domin duk aikin da mutum zai yi don a tsare dukiya, yana yi wa mutumin da ya tsare dukiya idan babu shi minti 2 ba san iya ɓannar da za a yi, ko ba haka ba ne? Yawwa. To sannan kuma Shafi'iyya suna ganin idan an ka ce ba a ba su cikin dukiyar baitul mali, kidan dole da cikin kuɗin zakka za a biya su. Kidan ka gani har yanzu dai sun dawo cikin al'amili na alaiha. Sannan malamai na Shafi'iyya sun ka fitar da alkayyan, mai awo, wal wazzan, da mai awo, an gane ko? Wa adul ghanami, Da mai lissafa adu ba adal ghanim ba ne, adul ghanim ismul fa'il ne, mai lissafa dabbobi sun kace ba su ciki. Amma dai in mun gari ba sai mu ce waɗannan suna iya shiga cikin amil da alaiha, inda an baka abu an ce ka auna, ka auna, ka auna, ka auna, ƙarshen ta ka auna buhu 1000, ya ce baka cikin amili na alaiha, kaga wannan ai abin da ne akwai matsala. Da haka dai zance dai mafi inganci duka waɗanda suna cikin al'amili na alaiha. Sannan kuma amili na alaiha ya shafi taro dukiya kuma ya shafi raba ta. Sai mu tsaya bakin nan insha Allah ta'ala. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu ga yadda su al'amili na alaiha zamani ya zo, waɗansu sifofi sun ka zo da can da babu su. Ina fata an fahimci da kuma maganganun da malamai suka yi, shin ana ba su ko ba a ba su? Gaskiya wannan bahasin akwai matsaloli masu yawa ƙarshen sa. Wallahu ta'ala a'lam. Malam Musa ki mai ta aya wa ya'buduna min dunillah.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون.
Na'am. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa babu wanda an mafi zalunci irin wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ta zuwa ga Allah, wanda wannan ɗabi'a ce ta kafirai, suna yin ƙarya su jingina ta zuwa ga Allah, ko ba haka ba ne? Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Sai Allah ya buɗe da wannan ayar, wacce ayar da tambaya fa man azlamu, tambaya ce ta annafi, mun kace la ahada azlamu. Kuma jiya mun yi bayani game da harda da ta shafi wannan aya, ko ba haka ba? Mun kace fa man azlamu guda nawa ne a cikin Alqur'ani? Fa man azlamu, kaga ko riƙe karatu muke. Eh, mun kace wa man azlamu da fa man azlamu, shi fa man azlamu shine guda shidda, an gane ko? Wa man azlamu kuma guda tara, haka aka ce arama. Aka karatu ayyami ba. Eh, wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu da wawun ne. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah da wawun ne. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimuna, a cikin suratul An'am shi ma wannan dalilai ne da wawun ne. Sannan wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay, shi ma wannan cikin suratul An'am ne. Sannan kuma wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiba ulaika yu'raduna ala rabbihim wa akbar wa yaqulu al-ashhadu haula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin, cikin suratul Hud. Wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih fa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu, da wawun ne, ko haka ba? Sannan akwai wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiba, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban abin nan aw kadzaba bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin, a cikin suratul Ankabut. Sai wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha, cikin Sajada. Fa a'rada anha cikin suratul Al-Kahf. Abin nan thumma a'rada anha cikin suratu As-Sajda, kuma dukkan su da wawun ne suke farawa. Sannan muna da wato wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Waɗanda su ne guda tara da suka zo da wawan a cikin wato Alqur'ani mai girma. Faman azlamu su kuma muka ce guda shida ne. Na farkon su faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nasa bighairi ilm inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wa tantan qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn a cikin suratul An'am.
Na biyu, faman azlamu mimman iftara ala Allah wato kadiban mimman kadzaba bi ayati Allah wa sadafa anha, na cikin suratu al-an'am. Faman azlamu mimman kadzaba bi ayati Allah wa sadafa anha sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina su'a al-'adabi bima kanu yasdifuna. Na uku din su kenan, wato faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi ulaika yanaluhum nasibuhum min al-kitab hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, a cikin suratu al-a'raf. Na huɗu, faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi innahu la yuflihul mujrimuna. Kaga ita can an'ami wa man azlamu, amma ita ko Yunusa faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimuna an'am, innahu la yuflihu al-mujrimuna Yunus. Dan ka gane bambanci tsakanin su. Sai na biyar shine wato haula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiba. Na shidda sai faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi idh jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirina, wato a cikin suratu wato az-zumar. Kaga bambancin shi da na wato al-ankabut. Ita abin nan, kaga Ankabut abin nan bilwawi, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bil haqqi lamma jaa, bil wawi. Shi ko na zumar bil fa'li, faman azlamu mimman kadhaba ni shi ko ala Allah, ba mimman iftara ala Allah kadiban ba, wato mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis sidqi a cikin zumar, bil haqqi a cikin suratul Ankabut. An gane ko? Faman azlamu mimman iftara ala Allah abin al-kadiba, faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bil haqqi lamma ja'ahu wa kadhaba bis sidqi id ja'ahu a cikin suratul zumar. Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin, alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin, duk sun kare da kafirina. To ayat da za ta zo bayan sai ta bambanta su, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, can cikin suratul Ankabut. Wa ma ku alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Alqur'ani dole sai ka bi shi a hankali, don haka irin wannan hawan kawara da mutum wasu suke son su yi alqur'ani, wallahi bai yi ba. Almuhimmu ne Allah subhanahu wataala ya ce babu wanda yake mafi zalunci daga wanda yake kirkariya ya dingina ta zuwa ga Allah ko ya karyatar da ayoyin Allah. Lalle Allah ce tabbas mujrimai ba za su ci nasara ba. Shi yasa kada ka sa tsammani innahu la yuflihu al-mujrimun, Allah ce ko kuma wala yuflihu as-sahiru haythu ata, can cikin suratul abin an'am, innahu la yuflihu adh-dhalimun. To azzalimi kafiri Allah ce ba za su ci nasara ba. An gane ko? Me ba cewa an kai ba za su samu abin da suke buƙata ba daga farko, yana yiwuwa za su samu biyan buƙatar su daga farko, amma a ƙarshe ne ba za su kai labari ba. Shi yasa kawai ne ce kai Allah ya ce innahu la yuflihul mujrimuna, ko mun ga mujrimai suna samun kuɗi suna kashi, sai ya ce a ba haka ake nufi ba. Wanda duk ya saba ma Allah kuma ya ci gaba da saba ma Allah to zai kai labari. Su Fir'auna sun yi suna ganin komai ya tafi daidai, amma ƙarshe ba ta yi kyau ba. Su Adawa sun yi banda, ko ba ka ba ne? Hatta kala Allah suke yi su ce man ashaddu minna quwwa, ko ba ka ba ne? Amma da lokacin Ubangiji da al'amarin Ubangiji ya zo ta kaya da haka duk wani azzalumi kai ya baka tsoro, duk wata ƙasa azzaluma kar ta baka tsoro, in Allah ta shiga masu wallahi sai sun za a tausayi. Wannan abin da muka yi imani da shi kenan. Wa ya'buduna min dunillahi, Allah ce su kafiran nan suna bauta ma wurin Allah. In ka diba cikin at-tahrir jiya ya kawo cewa wani hali ne daga cikin halin kafirai ake bayani, ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, abin da baya iya cutar da su idan su ba su bauta mishi ba. Ko ba haka ba ne? Dama ya kamata a ce idan ba a bauta musu ba suna iya cutarwa, kaga sai ka ji tsoro ka ce ka bauta musu. To in ba ka bauta musu ba su da iko da su cutar da kai. Wala yanfa'uhum kuma ba sa amfanin su. Kaga wannan yake nuna maka cewa intabe istinbatin al-mu'ahhilat al-uluhiyya, wanda ya cancanta a bauta masa shine wanda yana da amfani da cutarwa ga hannunsa. Ko ba haka ba ne? Idan ka bi Allah, Allah zai baka alkhairi, zai iya sakanka maka. Ko ba haka ba ne? Idan kuma ka bi Allah baka saba ma Allah, ko Allah zai iya kama ka. Kina Allah shi ya cancanta a bauta mishi ba kuma ka ba. Muna ganewa? To sannan balaga ta biyu a nan, wani lokaci Qur'ani sai shi gabatar da naf'u akan darru, wani lokaci kuma ya gabatar da darru akan naf'u. Ko ba haka ba ne? Eh, qul man rabbus samawati wal ardi Qulillah qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Kan sai gabatar da naf'u akan darr. Haka cikin suratul A'raf sai ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah wa law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Nan ko sai ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, bai ce ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum.
Na'am.
Can cikin Furqan ku sai ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru ala rabbih zahira.
Allahu Akbar.
Me dalilin wani lokacin a gabatar da nafu akan darru? Al-balaghatul qur'aniyya.
Na'am.
A gani dole ɗalibin ilimi sai da bincike, ba haka ne kawai za a shaci magana ba. Sai malamai suka ce inda duk Qur'ani ya gabatar da annafu akan darru daga ciki shine cewa an hankalta wa dan adam yake so, amfani yake so ko cuta. To sai Qur'ani ya gabatar da abin da kake so, wani lokaci ya jinkirta abin da baka so.
Amfani.
Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da yasa yake gabatar da annafu akan darru saboda dan adam wato jalbul manafi' darbul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, ba haka ba ne?
Muqaddam. Ala
Sai an tunkuɗa da cutar sannan ake tunanin a samu amfani, tunda in sharri ya to tare da amfani kafin sai ba da amfani, ko ba haka ba ne? To kaga nan Qur'ani sai ya nuna musu cewa babban abin da ake wa gudu shine cuta, to in ku bauta musu ba za su cutar da ku ba, balantana ku jira amfani da biyu daga baya.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar.
Kaji balaga da tasa sai Qur'ani ya juya ko ya abin nan. Ustadu Dr. Fadl Samarra'i a cikin littafinsa Ma'anil Abniya fil Arabiyya yana son ya nuna maka cewa dama malaman sarfu sun ce kowane wazani a larabci yana da nashi ma'anoni. In ka diba cikin Ma'anil Auzan a cikin kutubu sarfu za ka gan shi, amma shi sai ya kawo nashi sai ya cire, saboda wani lokacin yana hada alakar irin wannan da kuma da abin nan da balaga ta Alqur'ani. Idan muka duba cikin Ma'anil Abniya a dawo amma an gane ko a shafi na 18 sai yake cewa shi Alqur'ani yana amfani da masadir, amma wani lokaci yana bambanta wa tsakanin su. Ana ganewa? Yake cewa zaka ga ad-darru da ad-durru. Kaga da larabci ana cewa darr ko wala cewa durr, ko ba kan ba ne?
Na'am.
Yace fa huwa bil fathi ad-darar fi kulli shay. In ka ji an ce ad-darar to yana abu ne wanda ya shafi cuta wanda ta shafi komai da komai. Yace wa bil dhammi, amma in an ka kawo shi da dhamma, ya ce to ad-darar fi nafsi, an gane ko, min maradin wa huzani, shine abin da ya shafi wato cuta wanda ta shafi rayuwa, rashin lafiya na jiki ko kuma na rayuwa. Yace qala ta'ala wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin.
Allahu Akbar.
Yace anni massani ad-durru ba, duk da yake yajuzu an yakuna ad-durr.
Na'am.
Ana ganewa? Yake cewa wa qala wala yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Yace fa ad-darru 'amun muqabilun naf'i. Ina fata an fahimci. Sai ce farraqa bainal bina'aini li iftiraq al-ma'nayn. Qur'ani ya bambanta tsakankanin su saboda ma'ana tana canzawa. Kaga kenan sai mu ce ad-darru a'ammu min ad-durri a larabci.
Na'am.
Da ba mas'ala ce malaman balaga da malaman usulul fiqh suna karatun al-alfaz wal alaqa bainal alfaz, da malaman lugha suke karatun al-furuqul lughawiyya. Sai mu ce ad-darru bil fathi a'ammu min ad-durr.
Na'am. Na'am.
A larabci kenan.
Da.
Don haka malamai suka bayani dole na sai an bincika a gane inda za a mun gane ko.
Na'am.
To almuhimmu ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, abin da baya iya cutar da su idan musu bauta mishi ba, wa la yanfa'uhum, ba zai da musu wani amfani ba in sun bauta mishi. Wa yaquluna, suna cewa haula'i, waɗannan shufa'a'una, su ne masu ceton mu inda Allah, a wajen Allah. Kaga wannan a cikin istinbati na Alqur'ani yake nuna maka cewa ashe haula'i kalima ce ana iya amfani da ita lil aqili wa li ghairi al aqili, ko ba kan ba ne?
Na'am.
Kaga in kace haula'i, abin da mutane suke tsammani shine abin da yake da hankali dan adam, ko ba kan ba ne? Amma gashi nan Allah ce wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah. Kaga kuma ka ko aibi ba sa yi abin ko ba kan ba ne? Eh.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ba a cikin suratu abin nan, suratul Isra yake cewa wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila id ja'ahum faqala lahu fir'aun inni la adhunnuka ya Musa mashura qala laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ard. Kuma ghairul aqil ne kai dan jami'a mai larabci ka san shi dan jami'a mun shi kai wannan kalma ce kai hadhihi al-arabiyya hada tarkib la yaslah, tarkib la yaslah.
No.
Kai bakin tarkibi ne da kake ta kawo mutane cikin shi. Wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Yanzu ka ce yanzu za ku ba Allah labarin abin da bai sani ba a cikin sammai ko a cikin kasai. Allah ya ce babu waɗannan masu ceton ƙarya ne kirkira su aka yi na gogi ne, ku kuma ku ce a'a akwai su. Ina fata kun ce kaga ana magana masu ceto na kafirai da suke zance. Amma kaga yan Qur'ani da Mu'tazila sai su ɗauko waɗannan sai su tabbaka su akan nasoshin su ce ai babu ceto, mala'iku ba za su yi ceto ba. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wal fil ard. Gashi ko ya ce man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni wa la yashfa'una illa liman irtada. Kafirai ne ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in.
Allahu Akbar.
Kar kai wasa da hankalin mutane ka zo ka ɗauko ayoyi waɗanda suna magana kan wani abu ka ɗora su kan wani abu don ka cimma burinka. In kai yi haka da gangan ranar tashin alkiyama za ka ba da amsa gaban Allah.
No.
Ya kamata mu ji tsoron Allah. Addini ba yayi ba ne kuma ba son don in saba ma wani ba ne. A'a, menene da siya karanta in gane in yi aiki da shi in ci da duniya da lahira. Amma zai in ja aya in fassara zai bata wani dare, wannan ba addini ba ne. Don in koma tare da su wani a ce ni ba a'a mu ma muna cikin waɗannan sababbin matasan da sun ka shiga kaza. Wannan ba addini ba ne. Shi addini ba yayi ba ne, ba siyasa bace.
No.
Mu ji tsoron Allah jama'a.
No. Allah biya.
An gane ko? Amin amin. Wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Shin za ku ba Allah labarin abin da bai sani ba a cikin samai da kasai? Shi yasa kaga akwai izgili mutum ya ce ya san wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai san shi ba, ko ba haka ba ne? To dan haka kun ga wato cikin balaga ta alqur'ani sai ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum, wagga ma in ka ga dama sai ka ɗauke ta na kira mausufa. Kidan wa ya'buduna min dunillahi shay'an la yadurruhum wa la yanfa'uhum. An gane ko? Kidan sai ya zama to ma waga matsayin na kira take mausufa kamar da malamai suka ce. To shi yasa sai ce ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, amma ma'ana hal jamu wajen ma'ana sai ta koma jam'i, dan ya ce wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Ko kuma ka ce da ya ce ma la yadurruhum ka ɗauke ta mausuliya, wa ya'buduna min dunillahi alladhi la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Sai ce wa yaquluna ha'ula'i, bai ce wa yaquluna hadha ba, domin ma'anarta in an hankalta ba lafazi tana matsayin abu guda, in an hankalta ba ma'ana tana mi matsayin jami'i. Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina, kaga sai kashi da ta'u, sai ce wa muharramun ala azwajina, zakarahu wa annathahu.
No. No.
Sannan kuma in ya koma ta fuskar ma'ana yana iya komawa jami'i. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i, bai ce hadha ko hadhihi ba, min ajli al-ma'na.
Allahu Akbar. No.
Dan haka abin fa ba ƙarami ba ne. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Sai Allah ce kinan subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Subhanahu, Allah ya tsarkaka, wa ta'ala kuma Allah ya ɗaukaka, mun ce asalin shi ta'ala wani daga al'uluwi ne, amma yushrikun daga abin da suke shirka da Allah subhanahu wa ta'ala da shi. A nan akwai qira'at daban-daban, ya kamata mu san qira'o'in ko mu san taujihin su. Idan muka duba a cikin littafin ash-shamil fi qira'at a'immat al-ashr al-kawamil subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna, suka ce da aka zo a wannan qira'a in ka zo zaka samu da Imamu Hamza, qara'a Hamza wal Kisa'i wa Khalaf amma yushrikun bil khitab.
Ne asalin shi abu ta yadda za ka siyasa da tafiyar da koya maka ga yadda za ka gano mutane ke, ga yadda za ka gane mutum, ga yadda za ka bincike mutum, ga yadda za ka samu kenan. In muka ɗauki kalima ta garde, ta samo asali daga garde,
Idan waɗanda sun ka karanta subhanahu wa ta'ala amma tushrikuna cikin qurra'ul ashra, Hamza da Kisa'i da Khalaf, wa qara'a al-baquna amma yushrikuna.
garde national, ba sa amfani da national sai su ce Republican Kalimar ta republic kalima ce wadda haƙo ta an kai asalin ta Faransanci.
Shi yasa kai in ka ɗauki Qur'ani ka zo ka iske an rubuta subhanahu wa ta'ala amma tushrikuna, kaka ce babu wannan qira'a, kai dai baka santa ba.
Kalima ta public, Malam Abdullahi, me ake douche public?
Muna ganewa?
Ko
To yanzu a mataki na biyu, ya za mu yi taujihin wannan qira'a tunda ta ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna da tushrikuna?
ba haka ba? To Turawan Faransa sun shata tsarin masu mulkin su Turawa.
A cikin littafin tawjihul qira'at al-ashr bil Qur'an min khilal kutub at-tawjih ta'silan wa jam'an, wanda kursi Malik Abdullah na ƙasar Saudiya suka yi, Suka ce qauluhu ta'ala, da Allah ce subhanahu, sarki ya tabbata ma Allah, wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikuna.
Wannan shi ce ake amfani da ita aka zo aka zaluncin turaye da sarakai da masu kuɗi da malaman coci kansu, malaman su sun haɗa kai, sun
Sai suka ce qara'a Hamza wal Kisa'i wa Khalaf yushrikuna bil khitab. Sai suka ce bil khitabi amma tushrikuna suke nufi kiran bitta'i. Wa qara'a al baquna bil ghaibi, wannan su sun karanta bil ghaibi, suna nufin biya'il ghaibati. Wa wujjihat al qira'atan bi siyaqi, ko wace qira'a kuma sai an kai tawjihin ta da alqur'ani, domin tawjihul qira'at intabi ana yin at-tawjihul lughawi lil qira'at al-qur'aniyya, ana yin tawjihul balaghi lil qira'at al-qur'aniyya, sannan ana yin at-tawjihul qur'ani lil qira'at al-qur'aniyya. Tawjihi nawa akwai qira'a ma? Uku. Akwai balagi, akwai lugawi, ko ba haka ba ne? Akwai kuma bil qur'ani. To wanga bil qur'ani za mu yi yanzu nan. Sai suka ce fa amma qira'atul khitabi, qira'at da ta zo da khitab, faqad jaa qablaha wa huwa qawluhu qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu. Ana magana da su, atunabbi'una Allah, yanzu ku kuna ba Allah labari. Shi yasa ce subhanahu wa ta'ala amma tushrikuna antum.
Na'am.
Kaji wannan magana?
Allah biya.
Sun ka ce wa amma qira'atul ghaibi amin fa hiya mardudatun ala ma taqaddamaha. Ita ko qira'a da ta karanta bil ghaibi suna nufin biyaqul ghaiba, ana mai da ta ne ga abin da ya gabace ta min al ghaibi fi qawlihi wa ya'buduna min dunillahi, suna bauta wa wani Allah. Kaga labari an ka basuwa, sai an ka ce wa ya'buduna min dunillahi, sai an ka ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna, tunda an ce ya'buduna.
Biya.
Ko wace qira'a tana da abin da ya saddaqa ta bil qur'ani, fil qur'ani karim. Da haka qur'ani ba wasa ba ne, in ka ga baka gane ba ko ma malamai su yi maka bayani.
Na'am.
Kar ka zo ka ɗauko ayoyin qur'ani ka ce kai ni dai abin gare ba gane ba, kaza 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 kaza. Da wannan ne wannan su ce a wai an gano cikin qur'ani akwai kuskure. Wani irin gigi ta ce ne kai cikin qur'ani akwai kuskure, wani baka iya ba. Muna gane ba? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. To yanzu mun yi tawjihul lughawi, yanzu abin da ya muna saura ana rama sauran tawjihi guda ya kamata mu yi shi. At-tawjihu wanne ne abu mai ba? Ya at-tawjihul balaghi. Ka riƙe, akwai wata majalla da take fitowa ina ganin da ƙasar Saudiya ta sunanta Majallatu Tadabburi. Wagga majalla ta tadabburi in ka same ta, musamman a wannan juz'i da suka fitar, al'adadu tasi'u, adadi na tara. Amma da za ka sami duka adadinta, tunda yanzu tasi'u ne ba san ko sun fito na goma ba, ka same su guda 10, sun yi taujihat na uslubin Qur'ani da balaga Qur'ani, kowanne daga cikin su sai ka cicciro inda yayi, ka samu pencil ka rubuta Majallatu Tadabbur safha ta kaza wuri na kaza. Kaga daga nan ka haɗa waɗannan buhusin gaba ɗaya, ka samu tawjihul qira'at bil tawjihul qira'at al balaghi, ko at-tawjihul balaghi lil qira'at al qur'aniyya. To mi wasu sun kace ma'ana nan dan ka gane cewa shi ilimin ilmul qira'at yana da alaka da balaga ita karan kanta, ba wai da nahwu da sarfu yake da alaka ba. Muna ganewa? To yaya sun ka kawo kadiba akan cikin wannan bahasi da sun ka kawo, wani ɗaya daga cikin malamai yayi wannan abin nan ya ce istikhrajul qawaid al balaghiyya min al qira'at al qur'aniyya dirasatun tatbiqiyya, doktor ina ganin Talal bin Ahmad bin Ali Muhammad, yadda ake istikhrajin ka'idodi na balaga min al-qira'at al-qur'aniyya, daga qira'at al-qur'ani. Mu saurara mu yake cewa a ƙarƙashin wannan, idan ya zamanto aka zo ga balaga suna cewa idza kanat al-balaghatu hiya mutabaqatu al-kalam li muqtada al-maqam, fakadhalika tarku ma yaqtadihi al-maqam balaghatan ahyana. Kenan ita balaga tana nufin magana ta dace da halin da ake magana akan shi. To haka barin abin da bai dace a kawo ba a wannan wuri shi ma balaga ne, tunda in yi daidai ya zan balaga, barin abin da bai dace a kawo shi ba shi ma ya zan balaga. An gane ko? Wa yusamma, ya ce ana kiran shi al-khuruju an muqtada adh-dhahir, ai ta daga zahirin abin da ake gani. Shi yasa mai don hankalinka da kyau dalibin ilimi, shi ilimin balaga yana koya maka sirrin abin da a bayan kalmomi da uslubi da jumla.
Na'am.
Al-khuruj an muqtada adh-dhahir. Shi ko ilimin maqasid shar'iyya, shi ko shi yake koya maka hikimomin da a bayan nassi waɗanda ba a ganin su a zahiri. Kenan irin yadda ilmul balagha yake koya maka maqasidul lugha, haka ne ilmul maqasid shar'iyya yake nuna maka hikimomin da a ƙarƙashin nassi. Mun gane wannan da kyau? To bari mu ji abin da sun ce.
Daga cikin waɗannan ƙa'idodi da an ka fitar, sai an ka ce wa min suwaril khuruj an muqtada zahir, yana daga cikin hanyoyin da ake fita daga zahirin abin da ake tafiya akan shi, al-iltifatu, alarma waiwaye. Ba shi ba ne, ba dai mun ga waiwaya da kanka ba, a cikin ilimin balaga. Wa huwa anwa'u, nau'uka ne. In ka tai can cikin al-itqan fi ulum al-Qur'an, ya bi al-iltifat, ya fayyace shi gurgudu, kuma ka diba cikin littafin balaga. Min ha, daga cikin su, al-iltifatu min al-khitab ila al-ghaiba. Wani lokacin Qur'ani yana magana daga al-khitab, mutumin da yake nan, kira ana magana da wanda yake nan, ila al-ghaibati, sai a juya a mai da shi kamar wanda baya nan. Kama fi qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah ce: thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma', wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Suratul Baqara, ko haka ba? Aya ta 74. Sai suka ce to akwai qira'a wato amma ya'maluna. Kaga akwai wa Allahu bighafilin amma ta'maluna, akwai qira'a wa Allahu bighafilin amma ya'maluna. An gane ko? Yawwa, qira'a ce wadda take abin nan. Sai sun ka ce wa hadha khurujun amma yaqtadihi siyaq, qira'a ce ta Ibnu Kathir, ma'ana an yi ta daga siyaqi, wa huwa darbun min al-balaghati rafi'un, wa huwa fi kitabillahi ta'ala kathir. Kaga da an ka ce thumma qasat qulubukum, qira'o'in jamhur an ka ce wa Allahu bighafilin amma ta'malun. Qira'a ta Ibnu Kathir sai an ka ce wa Allahu bighafilin amma ya'maluna. Kaga an yi iltifati, da ana magana da su suna nan, sai aka juyar da magana kamar ba sa nan. Muna fahimtar wannan? To sannan kuma misali suka ce wa min al-khuruj an muqtada adh-dhahir, ana iya fita daga zahirin abin da kake gani, tanzilul alim bil hukmi manzilati khali dhihn, a mai da wanda ya san abu kuma wanda bai sani ba. Kaga ana magana da jahili, ai ba dai ana magana da mai ilimi, sai ai magana da mai ilimi kamar ana magana da jahili. To wannan shi ma khuruj ne an muqtada adh-dhahir, kamar qira'a da ta zo inda Allah ya ce wa annabi Nuh: fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Akwai qira'a da aka karanta fala tas'alanna ma laysa laka bihi ilm, ko ba haka ba ne? To kaga qira'a da tace fala tas'alanna ma laysa laka bihi ilm, tayi ta'kidin ta, an gane ko? Ita ce qira'a ta wato Imamu Nafi' da kuma Imamu Abu Ja'far da Imamu Ibn Kathir da Imamu Ibn Amir, an gane ko? Sun karanta fala tas'alanna. To kaga ai annabi Nuhu harin da an kai mai baya buƙatar dogon hari, tunda Allah yake magana da shi kuma ya san Allah. Kaga kira ce fala tas'al, fala tas'alni ko fala tas'alan, nunul khafifa, saboda annabi Nuhu sun kace tawkidun nahi an su'al wa siyaqu yaqtadi an la yu'akkad al-hukm li'annahu muwajjahun ila nabiyyi. Allah yana magana da annabinsa, wan nabiyyu yakfihi adna nahi listijaba. Adna nahi da an yi aka ce fala tas'alan, an ya isa, ko fala tas'alni, amma fala tas'alanna, wannan qira'a khurujun an muqtada adh-dhahir, nuzila al-alim manzilata al-jahil, domin abin da annabi Nuhu ya tambaya sai da Allah ya kausa mai magana, saboda atifa ta son dan shi tasa ya juya. Yace rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Alhali kuma ba Allah ya ce mai wa ahlaka illa man sabaqa alayhi al-qawl. To kaga dole in ba Allah ya ce mai fala tas'alanna, Eh, kana da ilimi amma kuma ya kamata ba abin nan.
Na'am. Allahu Akbar.
Muna ganewa? To wannan shi daga cikin khuruj al-muqtada adh-dhahir, wanda kuma kathirun jiddan fil Qur'an al-Karim. To shi yasa qira'a da tace subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna, in mun ce an yi iltifati, ashe iltifati uslubi ne na balaga ta al-Qur'ani. Kaga ana magana da shi da wanda baya nan, sai an ka dawo an kai magana da wanda yana nan, ko ana magana da wanda yana nan sai an ka mai da shi baya nan. Kaga qira'a amma yushrikuna ita ce qira'a ta ne, ita ce qira'a ta jamhur. Kaga kamar Allah in an ce amma yushrikuna, kamar Allah bai ɗauke su wani abu ba. Muna ganewa? Sai ka ce amma yushrikuna, mutanen nan waɗanda muke baka labarin su, subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna.
Na'am.
Amma kuma da ce subhanahu wa ta'ala amma tushrikuna, ba da suna da kima ba, a'a, Allah ya tsarkaka daga abin da kuka yi mai shirka, ya ku waɗannan mushrikan banza waɗanda ba ku da kima ga Allah.
Na'am. Allahu Akbar.
Kowace qira'a tana ɗauke da balaga.
Na'am.
Haka ne za a tafiya har mu je aya ta gaba kan lokaci mun halin sa. Wa ma kana nas.
وما كان الناس إلا أمة واحدة، إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Na'am, Imam Ibn Ashur da ya zo ƙarƙashin wannan aya yana bayanin yadda ake samun munasaba, ya ce wagga aya wa ma kana nasu illa ummatan wahida jumlatun mu'taridatun bayna wa ya'buduna min dunillah wa yaquluna laula unzila alayhi ayatun min rabbih. An gane ko? Shi Ibn Ashur yake cewa kamar tun daga inda Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, ko ba haka ba ne? Wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, ko ba haka ba ne? To duk abin da ya biyo baya i'tirabi ne. Asalin magana sai an kare da wannan sai a dawo wa yaquluna laula unzila alayhi ayatun min rabbih. Yace wa munasabatu al-i'tirad qawluhu qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu li'anna ibadata al-asnami, an gane ko, wa ikhtira'a صفة الشفاعة لها هو من الاختلاف الذي أحدثه ضلال البشر في العقيدة السليمة التي فطر الله الناس عليها في أول النشأة. Kina abin da yasa Allah ya yi itirazi saboda ayi raddi gare su. Asalin magana ana iya cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, ko sai a ce wa yaquluna law unzila alayhi ayatun min rabbih. Amma saboda wannan magana da suka faɗa tana buƙatar raddi, shi yasa an kai itirazi an ka ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun ko amma tushrikun wa ma kana an-nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu wa lawla kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun wa yaquluna lawla unzila alayhi ayatun min rabbih. Kina a wajen shi magana ya kamata a da magana. Wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah wa yaquluna lawla unzila alayhi ayatun min rabbih. Amma munasaba ta raddi ta sa an kai raddi gare su kul atunabbi'una Allah, har ma aka je aka ba su tarihin asalin aqida, ga asalin aqida da take wa ma kana nasu illa ummatan wahida. Mun gane wannan dan a cika raddi gare su, a nuna musu hatta da iyayensu na farko asalin dan adam ba shirka ba ne, asalin dan adam imani ne. Ƙarya ce suke yi su ce iyayensu sun kasance akan shirka. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Mun ji abin da Ibn Ashur ya ce ko? To wannan shine ilmul munasaba. Kafin mu je wato abin da bayani kan wannan aya, mu shiga cikin Jalalai mu ɗauko ɗaiɗaikun kalmomi. Wannan aya wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمة الله عليه ورحمة الله جميع المسلمين. Da ya zo ƙarƙashin wannan aya a cikin littafinsa Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatul Kitab a mas'ala ta 87 yake cewa qauluhu ta'ala, inda Allah ya ce wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, ya ce hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai daraja, tadullu ala annahum yarjuna shafa'ata asnamihim yawm al-qiyamah. Tana nuna kafirai suna fata, suna tsamma'a, in ji malaman zauri, suna tsammanin cewa gumakansu za su yi musu ceto, ko ba kai ba ne? Don ya ce wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, ya ce kuma wa qad jaa fi ayatin ukhra ma yadullu ala inkarihim li asli yawm al-qiyamah. Kuma cikin Qur'ani wasu ayoyi sun nuna su kafirai ma ba su ma yi imani da kiyama ba kwata kwata. Ka qaulihi ta'ala wa ma nahnu bimab'uthin, sun ce ba za a tayar da su ba, ko ba ka ba ne? Wa ma nahnu bimunsharin cikin suratul Dukhan, ba za a tayar da mu ba. Wa qawlihi man yuhyi al-idama wa hiya ramim ila ghayri dhalika min al-aya. To kaga da aya ko matsala. Qur'ani ya nuna su su yi imani da kiyama ba, kuma ya nuna kuma suna cewa allolin su za su yi musu ceto ranar tashin kiyama. Shin Qur'ani na yi kuskure ko kuma kana ake ciki? Eh, dole sai an nemi hujja, an nemi dalili. Sai malam ya ce wal jawabu, amsa, annahum yarjuna shafa'ataha fi dunya, suna neman cetonta a duniya, su kuma kenan suna neman ceton gumaka a duniya, li islahi ma'ashihim, dan saboda gyara al'amuransu. Shi yasa duk mai bin masu yin shirka da masu yin duba, ganin yake yi bokaye da masu duba su ne suke gyara masu harkokinsu. Ko ba ka ba ne? To su ma suna ganin gumakansu su suke gyara musu harkokinsu. Shi yasa in ba za su je wajen yaƙi sai sun je sun ga gumakansu, sai sun je sun ga bokayensu, ko ba ka ba ne? In za su aure sai sun ga bokayensu, in za komai za su ba su yi ba sai sun ga waɗannan kakan kankara. Su kuma sun mai da su bayi, Su ce musu su yi, kuma su ce musu kasu yi, kuma ba faɗuwa. In sun ce a yi, in an ci nasara su ce daga gare mu ne. In sun ce a yi, in ba a ci nasara ba su ce ka yi sa'a, goma ta za ka yi sai ka yi guda. Hasara goma ta dan ma mun shiga da cikin al'amari. To haka na da mutane suke, in suna tare da mutum kullum sai sun yi mai wani. In kana cikin jin daɗi su ce suna, in ka shiga cikin wahala su ce haba, in ba da mu ma ai da zo ka kare ne. Yawa ba yi wannan ai ba ruwa bace. Muna ganewa? Yace to wa fil akhirati ala taqdiri wujudiha, amma suna neman ceton gumakansu a lahira ala taqdiri wujudiha, akan kaddara wa in ma kiyamar za ta tsayu. Yace li annahum shaquna fiha, suna shakka game da kiyama. Yace nassa ala hadha Ibnu Kathir, Ibnu Kathir ya faɗi wannan. Kina kaga wannan tambayar da amsa ma ya ce nuna maka cewa Ibnu Kathir ya bijiro da wannan, ba wai ilimi na ba ne, ni ma Allah sana yi ila ilimi da gano. Dan haka na mayar da magana ga wanda ya kawo ta malam Ibnu Kathir, danganta ta zuwa ga Ibnu Kathir ba shi zai hana in samu albarka ta ilimi ba, shi yana da tashi, ni ina da tawo. A ga ɗalibin ilimi ke mu ko yanzu ga mutum da ya samu wata fa'ida cikin littafin ka sai ya kwashi, kuma ba laifi ba ne idan baka faɗi sunan mutum ba saboda baka samu dama ba, ko ba haka ba ne? Kada ya so malamai suka ce, amma shi wani fa'ida zai ɗauko wa gare ka, amma yana jin baƙi cikin ya ce kai kace, saboda ne kai baka isa ba, kuma shi ne isa ɗin ko bai faɗi ba, sai dai su wani. Barakatul ilmi asli al-kalam ila qa'ilihi. Da haka ya kamata in ba ma ka son mutum to kaka ɗauki magana sai kai amfani da ita. Malam ya ce to nassa ala hada Ibnu Kathir fi surati al-An'am fi tafsirihi wa ma nara ma'akum shufa'akum. Kina sai kawo shi inda Ibnu Kathir ya kawo shi. Yace wa yadullu lahu qawluhu ta'ala anil kafiri. Malam ya ce abin da yake nuna wannan fadar da Allah ya game da kafiri, wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna, wala in ruji'tu ila rabbi, in amma yadda ni, wala in ruji'tu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Kaga Fussilat ruji'tu, ko haka ba ne? Ita ko Kahfi rudittu, sai ka riƙe mai haka. Sannan kuma yake cewa li'anna in ash-shartiyya, malam ya ce domin ita in ash-shartiyya tadullu ala shakki, tana nuna shakka fi husul ash-sharti, game da tabbatar sharti. Da kan ya ce in ai babu tabbaci, ko ba tabbaci? Kaga in ma larabci ba shi ya ɗauko. Eh, ha, larabci suke cewa in jaa fa akrimu, ko ga ba ne? Da Hausa mu ce in ya zo ka girma shi, ai in din gaba ɗaya ne aka ɗauko cikin larabci. Eh, ko ba ga yana wa yadullu lahu qawluhu, ma ya ce abin da ke nuna wannan wa ma adunnu sa'ata qa'ima fil ayati al-madhkurayn. Kira ka ya ce wa ma adunnu sa'ata qa'ima wa la in ruji'tu ila rabbi, kuma wa ma adunnu sa'ata qa'ima wa la in ruji'tu ila rabbi. Ina fata kun ce ruji'tu Fussilat, rudittu Kahfi, muna yawan fada, ko ba ba ne? Shi yasa ma Allah ya faɗa kansu a cikin suratul Jasiya, wa idza qila inna wa'dallahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri ma sa'a in nadhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Shi yasa ma Allah faɗi wannan kafiri ya ce afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Ko ma kiyamar za ta tsayu din, to haka nan ne la utayanna malan wa walada, can a ba da sai biya ka, tunda dama na fika na a duniya, la ta ba ya zo can ma na fika. To kaji shi yasa sai ya zama to me yasa Qur'ani wani lokaci ya ce musu yi imani da kiyama ba, wani lokaci kuma yake cewa haula'i shufa'auna inda Allah, ai ala taqdiri wujudiha. Mun ji wannan da kyau? Tawo. Wa ma kana nasu illa abin ko ummatan wahida, mutane ba su kasance ba sai al'umma ɗaya. Sai mu dawo wato zuwa ga wato abin da tafsiri na Jalalaini. Wa ma kana nasu, mutane ba su kasance ba illa ummatan wahida, sai al'umma ɗaya. Kana jifa ala dinin wahid, akan addini guda, wa huwa al-islam, shine musulunci, millatun Adam, tun daga zamanin annabi Adam ila Nuh, har zuwa lokacin annabi Nuh. Wa qila, waɗansu malamai suka ce a min ahdi Ibrahima, tun daga zamanin annabi Ibrahim ila Amr ibn Luhai, har zuwa ga zamanin Amr ibn Luhai, ba Amr ibn Luhaba. Luhai shine ake ganin wanda ya fara kawowar wato abin shirka a Makka, shine ga kuma kayan ya zo da su, ko ba haka ba ne? Amr bin Luhai, in ka diba sai da tafsira ai kana ganin shi. Muna ganewa ko? Shi ya fara Makka kenan, shi ya kawo shirka a nan. To a nan akwai abin da ke so mu gane kafin mu tafi. Shi nan cewa wa ma kana nasu illa ummatan wahida, mutane sun yi fassara guda biyu. Kenan mutane sun kasance akan tauhidi, Kamar yadda asar in ka diba su zo daga Abdullahi ibn Abbas, an gane ko? In ka duba cikin suratul Baqara wajen kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirina, kaga ummatan wahida kina ala tauhid tun daga annabi Adam har zuwa lokacin annabi Nuh. Daga zamanin annabi Adam zuwa Nuh al-qurun kenan wanda sun tsaya akan tauhidi. Kenan mutane ba su kasance ba illa al'umma guda akan mi? Akan tauhidi. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, mutane ba su kasance ba illa al'umma guda akan shirka. To me yasa suke cewa akan shirka? Suna cewa saboda lokacin da annabawa suka bayyana, an gane ko? Annabi Nuhu ya zo ya ce mutane akan mi? Akan shirka. Kenan wa kana nasu illa ummatan wahidatan ala shirki. An gane ko? Sannan sai annabawa suka zo. To fassara in ka fassara da zamanin annabi Adamu to ala tauhidi da tafiya, ko shi ne abinda aka suke zuwa kan shi. Amma sauran annabawa da suka zo suka iske mutane su akan shirka, wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan ala shirki, sun kasance akan shirka. Amma banda zamanin annabi Nuhu da tsakanin annabi Nuhu da annabi Adam. Idan sai mutum wannan ayar da fassara nawa guda biyu, shi yasa yace maka ala dinin wahid wa huwa al-islam min ladun Adam ila Nuh, wa qila sai kawo wani ra'ayi min ahdi Ibrahim, tun daga annabi Ibrahim ila Amr bin Luhai, har zamanin Amr bin Luhai. Amma har zamanin Amr bin Luhai kenan ana nufin mutane suna akan al-hanafiyya kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana. Ina ba za ku ce amma da biyu da ka ɗauka yayi, amma da ce mafi inganci shine abin da aka fi ɗauka da zamanin annabi Adam zuwa lokacin annabi Nuhu. Dan raddi ne Allah yake musu a nuna musu cewa asalin dan adam shine tauhidi. Muna ganewa shirka gitowa ne dai. Kun san har da turawa da Allah suna yin bincike binciken su. Cheikh Anta Diop na ƙasar Senegal me yake cewa? Yake cewa Afrique berceau de l'humanité. Asalin dan adam ne ya fara rayuwa da ya buga nashi alƙalun ba cewa ya dan adam ya fara rayuwa a Afirka. Turawa da suka ja da shi sai da ya je aka fafata a Turai ya ba su hujjoji a ilimin tarihi nasu ya kai su ƙasa. Mun ji wannan? Amma wannan a tsari nasu ne shi Cheikh Anta Diop. Yanzu haka akwai university babba a ƙasar Senegal sunanta University Cheikh Anta Diop. Muna ganewa kuma da iko Allah da Sheikh aka farawa Sheikh. Ana ta bakin cikin ilimi kaga ashe akwai malami Sheikh wanda ya yi gaba da gaba da tura kai su ƙasa. Kenan zan wannan Sheikh bai hana kuma kai ilimin turanci. Eh, kawai. Mun ji wannan? To sannan shi Senghor, kaga Senghor shi ma na ƙasar Senegal ne, amma shi Kirista ne, Leopold Sedar Senghor. Shi ko sai aure baturan Faransa, an ka bashi ɗan asalin masarautar Faransa saboda turawa suka yana jin Faransanci zai musu aiki, ya bautar musu da mutanen Senegal, kuma ya iya Faransanci, yana daga cikin Académie Française waɗanda ake kira les Immortels, mutum 40 na Académie Française waɗanda ake kira les Immortels. Immortels shi ne waɗanda ba sa mutuwa. Ba ana nufin ba sa mutuwa ba, an gane ko? Wai ma'ana mutum 40 waɗanda kujerunsu ba sa karewa, in wani ya mutu za a nemo wani mutum sai a kawo a wurin shi. Kaga Senghor sai ya karkata zuwa ga turawa, amma Aimé Césaire da kuma Cheikh Anta Diop su bi turawa ba. To shi yasa sai turawa sun kare ke ba Senghor, saboda suna ganin ai wasu ma suna ganin Aimé Césaire ya yi Senghor jin Faransanci, amma saboda su Aimé Césaire ya ƙi bin ra'ayin kansu, kaga har dipti ya yi Faransanci Aimé Césaire, kaga sai aka jiwa da shi. Da aka zo ana bincike, ana tsarawa, ana kawo abubuwan da za a kawo, mi suka yi? Kaga sai Senghor ƙarshe ya yi musu rubutu ya yi ƙari. Bibliotheque shi tana can, sun ba shi asalin ƙasar Faransa a dan a mallaki ƙasar Senegal kuma dan a cuta wa 'yan Afirka. Sai Senghor sai ya rubutu sai ce asalin Afirka ba ta da addini arnani. Kuma da ya mutu shi kenan da can sun kaɗan yi abin da suka yi, sai sun gaje homa Afirka kayan banza tun da gawa. Yanzu kaga ya yi karatu nasu ne, sun ba shi ɗan ƙasarsu sun riƙe shi, sun kawo shi ya zama shugaban ƙasar Senegal, sun ɗau sake ɗauki sun kashi can Académie Française ya aiki, ya mutu sun turo ma 'yan Senegal gawa. Shi yasa Jacques Chirac lokacin da shi ya mutu Senghor, ai Jacques Chirac ne shugaban ƙasar Faransa. Ba ka bari da aka ce su zo zancen turbuɗe gawa sai ce nan nan shi bai da wannan lokaci. Mutumin da ya yi musu irin hidimar da Senghor ya yi musu, amma kai ba su da lokacin shi. Shi yasa ka bar bin waɗannan tambadaddi. Ka bar bin waɗannan tambadaddi ko waɗanda sun kai musu hidima kaga inda da ta ƙare. Ko ka bi su ko kar ka bi su, in ka saba manufa su ba su son ka. Ko duk yadda kai yi ilimin su kai baka kai su daraja ba, dan daraja na ka ɗan yi waɗannan. Kenan ɗan Afirka In yayi bi turawa, ba wai darajar bature zai kai ba, bai kai bature ba, amma ya fi ɗan Afirka wanda bai bi shi ba. Shi ya sama Frantz Fanon, wannan marubuci na ƙasar Algeria wanda ya zauna France, wanda ya koma abin nan, yake cewa shi ɗan Afirka wanda yake son ya bi bature ya zama monster hybrid, dodo bai wani. Shi ya haɗa da zama ɗan Afirka kuma ya ki zama bature. Bai kai bature kuma ya haɗa da zama ɗan Afirka. Haka ne mutane su ba. Ga mu ƴan Afirka, mutane mu ga su nan da baƙaƙe wanda aka ɗauka aka kai a America da waɗanda da sun kai ga su da muna tare da sunan Niger. Shi bai je France ba, amma yana jin Faransai. Saboda kuma yana jin Faransai ya fi kowa. Kawai don kana jin Faransai, kai ƙaton kaddara ba ka iya nemo abinci wurin ka iya Faransai sai ka ce ka yi mutane. Duk kuma ne Faransai da ka kai. Ko don ka iya Faransai an baka jagorancin mutane, ka kwashe duke al'umma, kana ci, kana mutane wulakanci, kana ta mutane suna zuba 'ya'ya babu ƙa'ida, da dukiyar ƙasa a karanta sheka, da dukiyar ƙasa a hada a karanta sheka, haka ya karatu, haka zan doktor, professor, a baka aiki cikin ƙasa, a yi maka biya da kuɗin ƙasa, kuma ka zo ka ce ma 'yan ƙasa ba su san komi ba, suna da suna aihuwar ɗiya kamar dabbobi. Amma dake dan ka iya turanci kenan baban ka shi ma dabba ne ko? Mu ga ku mu gaskiya mana. Tun da ƙasar da ta rene ka ita kake gaba wannan mutane ba su yi saboda turawa su daga sun canza musu tunani, shi suke kawo wannan. Kaji Senghor sai ce asalin Afirka ai arnanci na, abinda suke bihi saboda shi sun shaƙi addinin musulunci. Asalin Afirka ce ba ta da addini, arnanci na. Ga kuma Qur'ani, in ma an ɗauki abin shakka da rubuci, tunda Qur'ani bai tabbatar da annabi Adam Afirka ya fara rayuwa ba, amma ko da ra'ayin shi an ka ɗauka, ai annabi Adam shi ne ɗan Adam na farko. Sannan kai Senghor, kai ka ce kai Kirista ne, to shi ne mai Cesar da ce ɗan Adam na farko ya fara rayuwa a Afirka, berceau de l'humanité. To a cikin Kiristanci ma annabi Adam da cikin Yahudanci annabi Adam ya annabi Allah ne, ba arni ba ne. To kai ka ce asalin Afirka arnanci na, kaga har da addinin nan ka ƙaryata don ka biya wa waɗancan tambaɗaɗɗu buƙatar su. To haka matasan mu, ku tashi ku yi karatu abubuwan da ke ƙarƙashin waɗannan abubuwa, saboda ai wasa da hankalin ku. Mutum ya koma gaba mai ruwa, idan ka iya Faransai shi kenan ka yi kowa. Ina imani, ina da bai na gari? Shi Faransai yaye ne kamar yadda komai yake, amma mutum da ke jin Faransai bai iya ɗinka riga. Tela gashi nan bai taɓa zuwa da kwal ba, bai taɓa zuwa makarantar boko ba, kuma shi na iya ɗinka riga. Kai ko ka iya Faransai kamar ka mutu, amma baka iya ko allura, baka iya san yadda ake amfani da ita. Baka iya noma ba, baka iya ɗinki ba, ba ka kama ƙasa komai, sai dai a ɗora ka gaba cikin al'amarin ƙasa a wani ɓangare da ka karanta, kuma ka karanta theory baka karanta practice ba, kuma ka dawo kana zagin al'ummarka. Yau ku ba ku gani da muke da wuraren noma, oda ha tana nan tana kula da abubuwan noma, sai ga mutum an ɗauke shi bai iya shuka ba, wai dan saboda ya karanta agronomy. Shi ma ya karanta agronomy amma bai iya shuka ba. In ba Afirka ba, yaushe mutum da mantuwa dokta na shuke-shuke kuma bai iya shuka ba, ya zama professor na shuke-shuke kuma bai iya shuka ba? Ha? Afirka ne da ka samu wannan. Sai a zo sai a kashe oda, sai a bashi babban matsayi, sai a zo a buɗe wata cooperative, a ce ga wata cooperative, sai a riƙa kama redevance. Ƴan ƙasa mutum dubu nawa cikin gona su je su yi noma, a haɗa kuɗin redevance a bashi, ya sai ya sha giya, ya sai gidajen da yake so, ya nemi karuwa sai ya rayu da ita. Kuma yanzu ce wai ƴan Afirka ba san ciwon kansu ba, wai suna aihuwa ba ta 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 babu tsari. Kuma shi ko da kuɗin waɗannan mutanen da noman su ake biyan shi, kuma har sata duke suke yi, ya je yana yin iskanci da dukiyar al'umma. Wace irin tunani ne gare ka ɗan Afirka da kake zuwa kana irin waɗannan abubuwa? Don haka dole ƴan boko muku shirta da ku, kuma daga yanzu ba za mu sake da wani ɗan boko zuwa ga wani maganganun gari ba. Saboda cewa mutane suna aihuwa ɗiya babu tsari. Babu tsari kamar kaka babu tsari. Ku jibi yadda mutane da suka yi da mutane fa.
Ba da lada.
Ha? Kuma ku ji turawa da sharri. Agriculture, kai bai yin Faransai. Agri daga agro ne, grain, ɗiyan ƙwaya da ake shukawa su fito. Culture tana nufin abin da wayewa, culture, agriculture. Wai ma'ana a can Ingila da Faransa da America, shibka, abin shibka ya hito ya ba da abinci wayewa ne, agriculture, agriculture. Amma ɗan Afirka ya karanta.
Ta Faransai da Angile, to idan ya yi shibka ya yi ƙauyanci. Mu a wajen mu noma ƙauyanci ne, su kuma wajen su wayewa ne. Don haka saboda reni da Turawa sun kai muna, wannan abin shi ne cuta wa 'yan boko, musamman lokacin da kun san na farkon da sun kai ta karantar da mutanen mu daga Turawa sai arna waɗanda dawa sun ɗauko su daga waɗansu yankuna. Kun ga da Nijar sai ku iske akwai 'yan Benin arna, akwai 'yan Burkina arna, akwai 'yan abin da Togo arna da sauransu da 'yan Senegal. Su ne sun kai karantar da 'yan mutanen mu, sai aka koya musu rena addinin su, rena al'adar su, rena jagororin su, komai bai da daraja sai su. Kai yanzu kai na an da daraja, baban ka bai da daraja saboda bai iya Faransai ba, maman ka ba ta da daraja saboda bai iya Faransai ba, ta san Turkiya. Sannan al'ummar ka da malaman ka da addinin ka da al'adar ka duk ba su da daraja saboda kai ka iya Faransai, shi kadai wannan Faransai shi kadai na ba wannan daraja. Sannan saboda reni a ce an koya mana Faransai, an koya mana Faransai, mun iya Faransai ba, mun ji mu Faransai ba ne, an ka koya mana grammaire, an ka koya mana rédaction, an ka koya mana résumé da littérature da wace tsiya. Duk an ka kare bayan an koya mana da geography da histoire, wai ƙarshe bature sai ce to wai ya gane ɗan Afirka bai iya kwanciya ba, za a koya mishi jima'i. Ko ba koyar da jima'i na ba yanzu a gwamnatin sa aka ce shi. To kai mai koyar da jima'i a nan Afirka da kace mutane ba su iya kwanciya da mata, mu yanzu har yanzu kwanciya da mata mu iya ba. To a an kai an ka samu ka sai da ka tona ka fara karatu sannan an ka yi ka.
Allah ba da lada.
Abin da muka faɗa ya zama turi Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.